Kana fara ɗaya baka abin gari na. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تفرد في أزليته بعز كبريائه، وتوحد في صمديته بدوام بقائه، وأنار بمعرفته قلوب أوليائه، وطيب أسرار القاصدين بطيب ثنائه، وأسبغ على خلقه جزيل عطائه، وأمن الخائفين بفتح باب رجائه. العليم الذي لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في أرضه ولا سمائه، القدير الذي لا شريك له في تدبيره وإنشائه. أشهد أن لا إله إلا هو، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'umma fi darsi kitab Riyadus Salihin min kalami Sayyidul Mursalin min haythu waqafna fi al-usbu' alladhi qad mada bi idnillahi jalla fi 'ulah. Mun tsaya a babi na 14 da ke cikin wannan littafin na Riyadus Salihin min kalami Sayyidul Mursalin, littafin al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, babi da yake bayani game da yin ibada gwargwadon iko, yin ibada daidai iyawa a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A satin da ya gabata mun tsaya a cikin hadisi wato na 144 a cikin wannan littafin, wanda shine hadisi na biyu a cikin wannan babin, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda, wanda yake bayani daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da cewa duk waɗanda suke tsananta wa kansu game da bautar Allah sun halaka, in ji manzon Allah. Duk wanda yake tsananta ma kanshi a cikin ko menene a cikin wannan addinin ya halaka. Because there is no any hardship in this religion. Ba wani tsanani a cikin wannan addinin na musulunci. Wannan shine alhanafiyya as-samha, addini mai sauƙi, wanda duk wanda ya riko da shi kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad bisa ga bayanin magabatan musulunci, ba zai taɓa shan wahala ba a wurin riko da sunnar Manzon Allah ko addinin Allah. Mu je gaba, hadisi na 145 a cikin wannan littafin. An Abi Hurairah, malam ya ce an samu wannan hadisin daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qal, ya ce inna din, haka ne ko ba wa cikin wasu ba ahadun ko jayyid. Fasaddidu wa qaribu wa abshiru wasta'inu bil ghadwati war rawha wa shay'in min ad-dulja. Rawahu al-Bukhari. Wa fi riwayatin lah saddidu wa qaribu waghdu wa ruhu wa shay'un min ad-dulja القصد القصد تبلغوا. أخرجه البخاري في صحيحه. Wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce inna dina yusrun, lallai wannan addinin na musulunci sauƙi ne. Ya kawo shi da kalma ta yusrun, da cewa wannan addinin babu abun da yake cike a cikin addini na manzon Allah, addini na Allah, Wanda ya gina akan Alƙur'ani da kuma sunnar Annabi Muhammad, wanda manufa a cikin shi shine bayi su samu gidan aljanna idan su yi riko da addinin kamar yadda ya inganta. Babu abin da ke cikin wannan addinin in bancin sauƙi, in ji manzon Allah. Duka addinin musulunci, kulla shara'i diniya, duk wasu shari'o'i na addinin musulunci, al'ibadat dukkaninsu, nawafil da fara'id dukkaninsu sauƙi kaɗai ke cikin, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma wannan sauƙin shine wanda ake so kai riko da shi don ka samu tsira a gobe kiyama. Amma zamo ka ce za ka sanya ma kanka tsanani a wurin riko da addinin Allah, to fa wata rana sai ka rabu da shi, sai ka kosa a cikin rayuwarka ka bar shi gabaki ɗaya, tare da cewa kan tsarin da aka aza shi ka kibi, da a ce ka zauna kan shi da baka sha kowace irin wahala ba. Walan yushadda ad-dinu illa ghalaba, ai walan yushadda ad-dinu ahadun illa ghalabahu. Babu wani mutum da zai tsananta ma kanshi wannan addinin, babu wani mutum da zai tsananta ma kanshi wurin ibadodi da suka inganta a sunnar Annabi Muhammad, wa za nawafil wa za fara'id, dukkanin ibadodi gabaki ɗaya, sai face wata rana an samu wannan addinin ya rinjaye ka. Ma'ana sai an kai lokacin da zaka ga ibadodi ma da kake na nafilfili ka daina su gabaki ɗaya, dan farilla dole ne sai ka yi ta. Sannan ko da farilla ce ka bi ta ba da tsarin da aka tsara maka ba, wata rana sai ka gaji, wata rana sai ka kosa game da yin wa'annan sallolin gabaki ɗayan su. Ta ku daidaito game da riƙon addinin Allah, wa qaribu, sa'annan ku kusanto wurin fuskantar wato samun rahamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wa abshiru, sa'annan ku yi albishir da samun gidan aljanna, wasta'inu, sa'annan ku nemi taimakon Allah wurin bautar Allah Maɗaukakin sarki, bil ghadwati war rawha, ta hanyar sammako da kuma maraice, wa shay'in min ad-dulja, haka ma da wani abu na cikin dare. Ad-dulja ani al-layl huna, wa shay'in min ad-dulja, da wani abu na cikin dare, in ji manzon Allah. Rawahu al-Bukhari. Wannan hadisin al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi a cikin sahih, hadisi na 39. Malam ya ce wa fi riwayatillah, a wata riwaya ta al-Imam al-Bukhari, manzon Allah yake cewa saddidu wa qaribu, ku daidaita sa'annan ku kusanto, waghdu wa ruhu, sa'annan ku yi sammako kuma ku yi marece, duka wurin da'a ga Allah. Ku tashi da safe a cikin lokaci ku bauta wa Allah, haka ma marecin shi ma duka ku bauta wa Allah. Wa shay'un min ad-dulja, da wani abu na dare, cikin dare ku samu ku miƙe ku yi wani wuridi na qiyam, tsayuwar dare ce, imma bis sala wa imma bit tilawa wa imma bil azkar an-nabawiyya as-sahiha. Duk wani abu da yake da inganci wanda yake sa ka samu gafarar Allah a cikin daren ma kada a baka. Alqasd alqasd tablughu, annabi ya ce ku kwatanta, ku kwatanta a wurin bautar Allah, ku sassauta wa kawunan ku a wurin riko da sunnar Annabi Muhammad. Ku yi ƙoƙarin yin ibada gwargwadon ikonku, ku yi ƙoƙarin yin ibada gwargwadon iyawarku, tablughu, za ku kai, za ku riski rahamar Allah Maɗaukakin sarki, za ku samu gidan aljanna, in ji manzon Allah. Qauluhu, faɗin Annabi Muhammad ya ce addin huwa marfu'in ala ma lam yusamma fa'iluhu, ya ce wato an mishi raf'a ne akan abunda ba ambaci wanda ya aikata shi ba. Wannan kuma tsari ne na malaman nahawu. Wa ruya mansuban, kuma an ruwaito shi da nasba, wato addina walan yushadda ad-dina illa ghalabahu, aw lan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabahu. Sai ya ce lan yushadda ad-dina ahad, akhrajahu al-Bukhari fi sahih. Wa qawluhu, faɗin manzon Allah da ya ce illa ghalabahu, sai face addinin ya rinjaye shi, ay ghalabahu ad-dinu wa ajiza dhalika al-mashad an muqawamati ad-din li kathrati turuqihi. Yace sai face ya rinjaye shi, addinin zai rinjaye ka, sa'annan zaka kasa wata rana. Shi wannan da yake tsananta ma kan shi wurin riko da sunnonin manzon Allah, shi wannan da yake tsananta ma kan shi a wurin riko da addinin Allah, ibadodi na filfili da farille ga baki ɗaya, wata rana sai ya kasa, ya gaji, ya kosa, li kathrati turqihi, saboda yawan hanyoyin addini. Hanyoyin suna da yawa, Riƙi wanda kake iyawa. Ibadu na nafilfili da Allah ya tsara gare mu da manzon Allah a cikin hadisai ingantattu, kai waɗanda zaka iya a cikin rayuwarka, waɗanda ba za ka iya ba kuma ka ajiye su a gefe saboda hutar da rayuwarka, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce wal ghadwatu sayru ahli awwalin nahar, shine yin tafiya a farkon wuni, war rauha akhirun nahar, a ƙarshen wuni wanda shine maraice, wancan fa shine safiya. Wa sabbihuhu bukratan wa asila, wanda wannan bukra yufassir wato al-ghadwa, wa asil yufassir madha? Ar-rauha. Waddulja akhirul layl, shi kuma addulja shine ƙarshen dare, in ji manzon Allah. Malam ya ce wa hadha isti'aratun wa tamthil, wannan isti'ara ne da kuma misaltawa wanda malaman balagha suke amfani da shi. Wa ma'anahu, ma'anarsa, ista'inu ala ta'ati Allah azza wa jal bil a'mal fi waqti nishatikum wa faragh qulubikum bihaythu tastalizzuna al ibada wa la tas'amun wa tablughuna maqsudakum, kama anna al musafir al hadiq yasir fi hadhihi al awqat wa yastarih huwa wa dabbatuhu fi ghayriha fayasil al maqsud bighayri ta'ab, wallahu a'lam. Al-imam an-nawawi ya ce a cikin wannan ma'anar wannan isti'arar da tamthil da annabi yake nufi a cikin wannan hadisin da ya ce ista'inu ista'inu wasta'inu bil ghadwati war dawha, ku nemi taimakon Allah ala ta'atillahi, akan biyayya ga Allah azza wa jal mai girma da buwaya, bil a'mal, ta hanya aikata ayyuka na alkhairi da suke da ɗimbin daraja da lada da falaloli da suka inganta fa a sunnar Annabi Muhammad, fi waqti nishatikum, a lokaci na nishaɗinku, a lokacin da ya kasance baku da wani abu da yake damunku, baku da wasu ayyuka da ke kanku. A irin wannan halin ku yi ƙoƙarin ribanta waɗannan lokutan ku bauta wa Allah Maɗaukakin sarki. But maybe obviously ka san da cewa kana da wani aiki da ke gare ka cikin amalu duniya, a office ɗinku ne, a kasuwancinka ne, a ina ne, wannan fa hankalinka zai rabu biyu a wannan halin. Ba zai yiwu ba a shago ana jiran ka, ba zai yiwu ba a ofis ana jiran ka, sannan kuma ka ce a wannan halin za ka ƙirƙiro da wata ibada ta wannan lokacin. Kaga za a samu abun, za ka samu shiɗan zai raba maka hankali wurare biyu. Ga aikin ka can, baka ribantu da ladar da ke cikin wannan, baka samu ladar completely, kuma sannan hankalinka na can wurin aiki, kuma kasuwancin kai fara ja a baya. Kaga da ƙarshe ka za ka fara zargin kanka da kanka gabaki ɗaya. Wanda da a ce ka bi tsarin da ya inganta a sunnar Annabi Muhammad, lokacin aiki ayi aiki, lokacin ibada ayi ibada, kaga babu wahala gabaki ɗaya. Akwai ibada da ya kasance masu sauƙi ne a harshe, zaka dinga iya yin su ko da a ce kana cikin aiki da ya kasance baya buƙatan magana ga mutane. Wanda ya kasance ɗan kasuwa ne, yumkin alayka an tushghil alquran fasma' fi dukani, kana iya sanya alqur'ani kai abun nan playing ish ka dinga saurare a cikin shagon kana aiki wannan fa, saboda ita mutuwa wannan fa ba ta baka wani notice, farar ɗaya take zuwan bawa ga baki ɗaya. Shi yasa ga alamomin tashin alkiyama nan suna ta bayyanuwa, ba abin da muke jira yanzu illa alamat al-kubra, manya-manyan alamomin tashin duniya ga baki ɗayansu, waɗanda da sun fara faruwa to fa ta ƙare ga baki ɗaya. Kamar za ka samu carbi ne misali, da ka katse shi wannan fa zai dinga biyowa one after the other, haka za a dinga samun wannan halin. Wannan ba zai jira wannan ba, wannan zai zo, wannan ba zai jira wannan ba, wannan na karewa sai wata alama ta sake bayyanuwa, wato in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, al'alamat al'amarat mandumatin fi silk, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, za su dinga biyo wannan fa, wanda yanzu babu abin da ake jira illa Dajjal. Fashir ghaib yuntazar, mafi sharrin wanda ya kasance ɓoye ana jiran shi. Babu wata fitina a duniya da ta kai musibar fitinar Dajjal, ma'adana Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa da ya fito wannan fato bala'i ya dinga faruwa kenan a cikin duniya. Ya Allah, kada ka samu ga wannan lokacin. Shi yasa mu yi ƙoƙarin bautawa Allah madaukakin sarki. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Akwai ibadodi da yawa da zaka dinga yi ta wannan halin. Ka ɗauki misali, akwai hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ke cikin Sahihul Bukhari da Sahih Al-Jami' as-Saghir, littafi na Muhammad Nasiruddin Al-Albani, da kuma Sayyid Targhib wa Tarhib, littafai da yawa na malaman sunna.
Wanda a lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya aika Mu'adh ibn Jabal zuwa ga aikin da'awa a irin wannan halin, Annabi Muhammad ya rako Mu'adh ibn Jabal. Mu'adh yana akan abun hawa, Annabi Muhammad yana a ƙasa. Suke cewa, ya Rasulullah, ya manzon Allah, ausini, kamin wasiya, ba mamaki before in dawo wurin wannan mas'uliyar kila ba ka rayu a cikin duniya. Sai Annabi Muhammad yake ce mishi nasiha mafi tsada da Annabi Muhammad ya bi mishi shine ya ce mishi, an tamuta wa lisanuka rataban min dhikrillah, ka mutu harshen kai na ɗanye a cikin ambaton Allah. Kada ka taɓa yadda ka samu gafala daidai da one second a cikin rayuwarka baka ambaton Allah Maɗaukakin sarki. Akwai azkar da yawa da zaka dinga yi da harshen ka wannan fa, kalimatani khafifatani thaqilatani fil mizan habibatani ila Rahman, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Wannan me wahala su a harshe? La ilaha illallah ahabbul kalam ila Allah, in ja Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, la yadurruka bi ayyihinna bada'at, bai cutar da kai da kowanne a cikinsu ne ka fara. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, in ji manzon Allah. Azkar kathira ya Abdullah, ka dinga yi a koda yaushe kana aiki wannan fa, kana rubutu ne idan ba za a samu takurawa ba a cikin wannan rubutun naka. Saboda akwai wanda ya kasance suna irin kawunan surare da yawa, yana rubutu kuma yana ambaton Allah, yana wani aiki na sauran Alqur'ani, yana wani aiki na sauran wa'azi, wani darasi mai amfani da shi a cikin rayuwar shi da dai sauransu. Wannan fa kada ka yadda tafiya kake yi kai ambaton Allah, kwance kake kafin bacci ɗauke ka yi ambaton Allah. Kada ka kunna waya kana kallace kallace, sauraron music, duk wannan bai da amfani a cikin rayuwarka, saboda kai ɗin nan zaka mutu wata rana. Kada ka taɓa samun gafala game da ambaton Allah Maɗaukakin sarki a cikin rayuwa. Ka ɗauki sahabban Annabi Muhammad, misali ne mafi girma, duk da da yawa sun san da cewa za su samu gidan aljanna, amma wannan bai sa sun karkata da wannan ba, sun bautar Allah Maɗaukakin sarki. Kamar ma za ka ce babu wani da zai shiga cikin wuta in ba su ba idan ba su gyara ba. Duk da guaranteed wannan fa dole su sun shiga cikin gidan aljanna bi idnillahi ta'ala. Wannan shine aqida Ahlus sunnati wal jama'a. Allah ka ba mu ikon koyi da su a cikin rayuwar mu. Malama cewa farag qulubikum, haka ma da lokacin da ya kasance zukatanku suna cikin hali na sarari, ba wani aiki, ba wani tunanin da ka sanya makanka a cikin rayuwa. Shi yasa ka ji tsoron sa makanka damuwa a cikin rayuwa, saboda damuwa tana kisa dan uwa musulmi. Sannan akan me za ka yi damuwa? Akasarin damuwakan da muke a cikin rayuwarmu sun kasance game da duniya ne. Duk wanda ka tarar da shi yayi tagumi ka tambaye shi, zaka je in ma abinci ke babu, in ma iyali ne ba su lafiya, in ma mai kuɗin shi ne. Atiyatu la raiba fiha wa anna Allah yab'athu man fil qubur. Kada ku yadda wannan duniyar ta ruɗe ku, kada ku bari mai ruɗi ya ruɗe ku a cikin wannan duniyar game da bautar Allah. Lallai kiyama mai zuwa ce, babu shakka, babu kwankwanto a cikin wannan. Kuma wallahi sai Allah ya tayar da wa'inda ke cikin kaburburra saboda su fuskanci hisabi akan abubuwa da suka aikata a cikin gidan duniya. Shi yasa ka ci moriyar lokacinka a wurin bautar Allah. Duniya wannan gidan jarabawa ne, gidan kunci ne, babu wanda za a ce gashi a cikin rayuwa bai cikin wani kunci cikin rayuwa kan duniya wannan fa, saboda Allah yana jarabtar bayan shi ta inda ya ga dama, ba ta inda bayi suke so ba. Saboda kai bawan Allah ne, kuma kai iman da jarabawa da kaddara da hukuncin Allah. Ashe me ya kamata gare ka? Kawai ka zama ko da ready, duk lokacin da wata musiba za ta tunkaro ka, ya ƙoƙari ka kakkaɓe zuciyarka, ka samu ƙarfin imani da yaƙini da yadda da Allah Maɗaukakin sarki, za ta wuce wannan fa. Kullu hammin sanyanjali innamar rabbu yabtali. Duk wata damuwa wallahi sai ta gushi. Kawai dai Ubangiji yana jarabta ne, kuma dan ya kai ya jarabta, kuma ba za ka tambaye shi ba why sai ni kaɗai karan kaina, why on me, why on my parents, why on my friend? No, you don't have to ask Allah Rabbul Izza about this. Saboda Allah na da ikon da ya kasance zai iya aikata komai a cikin duniya. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Ba a tambayar Allah dan me kaza. Kada ka taba jingina wannan kalmar ga Allah, ko da a ce a cikin zuciyarka ne. Damuwa kullun, rashin lafiya, kai iyayenka ba arziki ba, duk ka cika aiki ba ka samu, kasuwancin kana samun tasgaro, waye wannan fa, iyalanka ba sa jin kada ka ce sai ni ya Allah, dan me ne kaɗai wannan fa? La, ba a ma Allah wannan tambayar, amma ku abun tambaya ne, kowa zai tambayar ka. Amma who are you to be there to be question Allah Rabbul Izza? Baka da wannan ikon gabaki ɗaya.
Allah ka ba mu ikon aikatawa. Shi yasa ka jaye damuwa a cikin rayuwarka, ka koma zuwa ga Allah. Damuwa ta kasance mafi girma a cikin rayuwarka shine game da abin da zaka haɗuwa da shi gobe kiyama. Duk wani kunci kai da zai wuce ga baki ɗaya. So wancan fa ka san komai zai faru ne a gobe. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Duk rigimar da ke can baka santa ba gabaki ɗaya. Kuma dan adam bai taɓa fuskantar bala'i ba da ya kai bala'i kamar wanda za a fuskanta a cikin kabari kafin a tashi farfajiyar kiyama. Nan ne babban bala'i yake gabaki ɗaya, wanda ido zai rama fata a cikin rayuwa. So zai aka ɓata lokacin ka dare da rana tunani kan yara wannan fa ba su jin magana waye da sauransu. Kai iyakacin naka fuskanci Allah madaukakin sarki, shikenan mana. Dan shari'a aka tabbatar da kai ba za a iya buga baki ɗaya. Allah ka tabbatar da mu akan shari'a. Malama ce bi haythu tastalidhuna al-ibada, ta yadda za ku samu jin daɗin bautar Allah. Wallahi ibadar Allah akwai daɗi a cikin ta, ɗan uwa musulmi. Kamar da bautar Allah ta koma maka ɗabi'a a cikin rayuwa. Malamai suke cewa idan mutum ya ɗauki wasu ibadodi na nafilfili na yi, za su koma mai kamar ɗabi'a ga baki ɗaya. Za ka tarar da idan baka yi su ba, jin ma kake kamar yau ka rasa wani farilla, nafila ce fa, amma jin zaka kamar baka wata farilla ba ce. Ka ɗauki misali mutumin da ya tsara maka shi a duk dare sai ya yi nafila shafa'i da wuturi, ya saba. Ka ɗauki wannan fa maximum zai kasance sun fi sauƙi misali, kai ko da raka ɗaya ce wuturi kawai wannan fa. In ka ga cewa ukun suna maka wahala, in ka ga biyar in suna maka wahala, kai wanda kake iya alqasd alqasd tablughu, in ji manzon Allah. Ku yi gwargwadon iyawarku, ku yi abin da kuke iyawa cikin bautar Allah, in dai fa ya inganta a sunnar Annabi Muhammad, za ku cimma rahamar Allah madaukakin sarki. Shi ake buƙata. Ya saba a duk dare sai yayi wannan, a bayan isha'i ana ƙara isha'i zai abu shi sai je kwanta. To zaka tarar da duk ko rashin lafiya yayi, wallahi sai ya miƙe ya inda na filfilin gabaki ɗaya, saboda abun ya koma mai kamar jiki gabaki ɗaya. To irin wannan ibadar ita ce manzon Allah yake so, yake bayanin cewa ahabbul a'mal ila Allah adwama huwa in qalla. Mafi soyuwa ayyuka a wurin Allah shine wanda aka dawwama ana yi koda ya karanta, komai kankanta. Wannan fa idan azumi ne ma mutum ya saba yi shi ma, zaka tarar da ko ana mai sai yayi shi gabaki ɗaya. Ka ɗauki karatun Alƙur'ani, wanda bakin shi ya saba da karatun Alƙur'ani, bai sauraron kaɗe-kaɗe, to zaka tarar da kowane irin aiki yake, duk inda ya samu kanshi, ko ina ne, a cikin mutane ne, ina ne, sai fa ya karanta Qur'anin. Sai kai tamanin kamar dare yake yin shi ko dan suma'a, kuma alhali ba haka ba ne. Abun ne ya riga da ya bi mishi rayuwa, saboda mi? Ya saba da wannan abin cikin rayuwar shi. Haka ibadar Allah madaukakin sarki take. Ka samu to da ka ƙoƙarin zaka iya a cikin rayuwarka, sai ka dinga yi, sai ka tarar da Allah yana taimakon ka a wurin yin ta gabaki ɗaya. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Yace wala tasamun, sannan kada ku kosa, wa tablughuna maqsudakum, har sai kun cimma manufarku don ku samu aljanna, ku samu yardar Allah. Kama annal musafir alhadiq, sai malam ya ce kamar yadda zaka tarar da matafi mai hankali mai dubara fa, yasidu fi hadhihi alawqat, zai tafiya a cikin idan ɗin ɗauki ɗan abun nan kilometers wannan fa zai tsaya ya huta. Amma da za a ce tun daga safe dinga tafiyar kan dabba ne yake ko cikin mota ne, babu tsayawa a yi sallah, babu tsayawa dan huta a ci abinci, ba wani kam da za a yi misali fa, za ka tarar da kafin ya kai mi ya sha wahala jabar gabaki ɗaya. To shi yasa kai abin da kake iyawa a cikin wannan addinin. Lokacin bacci a tsaya a bacci a huta, lokacin ibada tsaya a bauta ma Allah. Allah ma anzala alqur'ana alayka litashqa, ba dan wahala aka saukar da alqur'ani ba, ba dan wahala aka saukar da sallah ba, ba dan wahala aka farlanta azumi ba, da dukkanin ibadodi. Idan ka ga addinin ya rinjaye ka, to ka tabbatar da cewa kai ne wanda baka yi shi ba akan tsarin sunnar Annabi Muhammad. Amma wannan addinin yusrun ne, sauƙi ne in ji manzon Allah, ba wahala a cikin shi, babu tsanantawa a cikin shi. Fa yasul al-maqsud bi ghairi ta'ab, sai malam ya ce sai ya cimma manufar shi da muradin shi ba wata wahala. Wallahu a'lam, Allah shi an mafi sani. Mu je gaba. Wa an Anas, daga Anas radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, qala ya ce dakhala an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-masjida, annabi ya shiga a cikin masallacinsa, masallacin Madina, fa idha hablum mamdudun baina sariyatayn, sai ga wata igiya an ɗaure ta a tsakanin wasu filoli guda biyu da ke cikin masallacin manzon Allah, an ɗaure igiya haka.
Faqal, sai manzon Allah ya ce, ma hadha alhabl, wannan igiyar kuma me fa'idar daura ta? Wa ya daura wannan igiyar? Qalu, sai suka ce, hadha hablun li Zainab, wannan igiyar Zainab ce, ita ce wadda ta daura ta. Fa idza fatarat, idan ta gaji ta samu kasala a wurin bautar Allah sallah, ta'allaqat bih, sai ta jingina ta rataye ga wannan igiyar. Ta ɗaura wannan igiyar ne idan ana sallar dare, ana mi wannan fa, ana irin tahajjud ko qiyam Ramadan da ake yi, in an yi karatu ta gaji ko ta tashi ita karan kanta ta bauta ma Allah, ta wata qiyam ne wannan fa, to da ta gaji sai ta aza hannu sai ta jingina ga wannan igiyar. Faqala annabi, sai annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, halluhu, ku kwance ta, ku warware ta, li salli ahadukum nashaqah, wato ɗayanku kowannenku yayi sallah a lokacin nishaɗinsa, a lokacin da yake cikin halin jin daɗi. Fa idza fatar, bacci, in ji manzon Allah. Kada ka ce ala lalle dole dole sai ka yi. Allah ya san kana son bautar shi wannan fa, amma duk da haka bai ce ka wahala ba, aka ce ka huta ka yi bacci wannan fa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Wa an Aisha, daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, haƙiƙa manzon Allah ya ce, idza na'asa ahadukum wa huwa yusalli, idan ɗayanku ya fara angaje a cikin sallah, ya fara angaje yana sallah, falyarqud, to yayi bacci, in ji manzon Allah, hatta yadhhaba anhu an-nawm, har sai bacci ya tafiye mishi. Da ka fara sallah ka fara jin angaje, kana jin bacci, kawai je kai baccinka, kawai je kai baccinka har sai baccin ya tafiye maka. In ka samu dama sai ka miƙe sai ka bauta wa Allah Maɗaukakin sarki, ba buƙatar damar da kai da tsananta maka a wannan halin. Fa inna ahadakum idza salla wa huwa na'isun, domin ɗayanku idan yayi sallah yana cikin halin angaje ko bacci, la yadri, ba zai sani ba, la'allahu yadhhabu yastaghfir, ba mamaki tafiya nemi gafara Allah, wurin ya ce rabbi ghfirli, fa yasubbu nafsahu, sai ya zagi kanshi wannan fa. Ba mamaki ka roki Allah ya baka arziki a cikin wannan halin, saboda an gaji da kake cikin shi da wahala da bacci wannan fa da gajiya, kawuna aiki ga baki ɗaya. Maimakon ka je ka huta a cikin sujuda ka ce rabbi ghfirli ko rabbi rizqni rizqan wasi'an ko waye da sauransu, duk addu'o'i wannan fa, ashe sai ka ce Allah ka tsaya ta ka ga baki ɗaya, ko Allah ya talauta ka, saboda bacci bai da abun nan excuse ga baki ɗaya, da ya zo kawai aje a bashi haƙƙin shi. Shine nan tsari na sunnar Manzon Allah, kuma zaka fi ƙara jin daɗi na bautawa Allah Maɗaukakin sarki. Addini ba wahala a cikin shi. Allah ka ba mu ikon riko da shi. Muttafaqun alaihi. Ta nan ne zaka tagadda a tsarin sunnar Annabi Muhammad, hatta da cin abinci wannan fa, ga lokacin sallah yayi, gashi kana jin yunwa, an kawo ma abinci an tada sallah, me ya kamata a sunnar Annabi Muhammad? Ka fara cin abinci, in ji manzon Allah. Duk da fa wannan sallar farilla ce, ka ci abinci. Annabi ya ce idan lokacin sallar isha yayi, fa hadara al-asha'u, sai aka kawo abincin dare, ya ce fabda'u bil asha, ku fara da abincin dare, saboda kana jin yunwa. Ita ma wannan uzuri ce, ko in ce maka ma rashin lafiya ce yunwa. Ba ta tausayin ƙaramin yaro ko babba, ita ba ruwanta ga baki ɗaya. Sannan za ta ɗauke maka hankali a wurin samun khushu'i da hudurul qalb a cikin sallarka, ba za ka samu nutsuwa ba ga baki ɗayanta. Aka ce ka fara cin abinci. Sannan Annabi Muhammad ya ce la salat, babu sallah ga wani mutum wanda aka samu yudafi'uhul akhbathan, hadasi biyu suna mishi kuɗaɗɗeniya, kana jin fitsari saboda baka da nutsuwa ga baki ɗaya. Wa yake yiwuwa kana sallah kana jin fitsari kuma ya matse ka sosai wannan fa? Kowa zai iya yana sallah, yana jin yana sallah kuma sannan yana jin bayan gari. Me ya kamata? Ya je ya fara biyan wannan buƙatar Allah shi, daga baya sai ya zo me ya iya da ibada shi ga baki ɗaya. So wannan duka sauƙi ne na addinin musulunci, ba buƙatar ku wahala a cikin bautar Allah Maɗaukakin sarki. To shi yasa za ku tarar da hatta ga irin wannan halin ake son ibada ga baki ɗayanta. Sallah kake ba mutane ne duka cikin sauƙin addinin musulunci, a matsayinka na limami kai musu abin da ya kasance suna iyawa, kai duba da wa'inda ya kasance a bayanka. Fa inna min wara'ika al-kabir wad-da'if was-saghir wa dhal haja. Kai limami da kake ba mutane sallah, ka san da cewa wannan addinin mai sauƙi ne. A bayanka ba mamaki a samu akwai da cizawa. Idan kai hafizin Qur'ani ne, Alaramma ne, A buge sallar isha'i daga nan har ƙarfe 3 dare, zaka iya lafiya kalau. Musamman alarmomi kaji in aka sashi ba da sallah, subhanallah, sai ya zube dukkanin tilawa shi gabaki ɗansa da kuma hadda ta gabaki ɗaya, ba zai dubi da su yake a bayan shi ba. Duk da tsarin addini musulunci mai aka buƙata, kai duba da waɗanda ke bayan ka, saboda ba kai kaɗai ne ke sallah ba. Annabi ya ce idan kuma kai kaɗai ne, falyutawwil ma sha'a, ka tsawaita da ka ga dama. In awa 3 zaka gina isha'i, fal amru ilayka, in kai kaɗai ne mana. Amma idan kana ba mutane sallah, ka duba da waɗanda ke bayan ka. Wannan fa wanda ɗan kasuwa ne ya baro shagon shi, ana jiran shi kuma da yawa, ila akwai ciniki mai tsauka, dalilin wannan sallar da zaka ja kuma sai ya rasa shi gabaki ɗaya, dan hankalin shi ba zai natsu fa. Yayi tamanin wannan sallar ila within 4 minutes an ƙare gabaki ɗaya, ta kai kusan minti 10, ka kama shi asara gabaki ɗaya. Misali wani kila abin shebaro ne, wani waye da sauransu abubuwa da yawa. To wannan addinin namu mu bi shi a tsarin da ya inganta. Wannan fa sai mu sauƙi wurin bautar Allah. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Mu je gaba. Wa na bi Abdullah Jabir ibn Samura radiyallahu anhu ba, daga ai baina tul wal qasr, tsakanin sai zuba da abun nan khutuba ta sallar juma'a, wannan fa taƙaice ke yin ta, ba ɗaukar lokaci. Amma sai ka share kuɗuba kusan awa ɗai ana ba da kuɗuba ta juma'a ga baki ɗaya, ana sakin ayoyin Qur'ani da hadisai. Wannan ba laifi ba ne, amma kai ƙoƙari kai abin da ya kasance takaitacce ne ga bayin Allah. Wasu suna da uzurruka da yawa. Wannan fa wani na so ya je wurin aiki, matsayinka na limami na masallacin juma'a da dai sauransu abubuwa da yawa irin wannan, wanda zaka tarar da sunar Annabi Muhammad an samu da yawa inda Annabi yake kuɗuba da sura Alqur'ani kawai, ba tare da an sa wani abun nan ba, wasu abun nan hadisai da mi da sauransu. Sura Qur'ani kawai wannan fa. Suratul Qaf Annabi ya saba karanta ta a cikin kuɗuba, ya fejin farko haka ya zauna, ya tashi kuma ya kawo na bin baki ɗaya. Duka wannan su kenan kuɗuba ta inganta. Da qul huwallahu kadai zaka yi kuɗuba wannan fa. Almuhim a sama isar da abun zuwa ga bayin Allah. Abun da ya kasance ya gajarta ya amfanar, ya fi wanda ya yawaita kuma bai amfanar suwa ba. Wannan shine tsari. Allah ka taimake mu. To za mu dinga kwaikwayon wannan a cikin sunnar Annabi Muhammad kan bautar Allah Maɗaukakin Sarki, akwai akan gwargwadon iyawa. Annabi na ta koyar da bayin Allah, koyar da su, hatta shi da aka farlanta mu qiyamul layl, wanda za mu ji a cikin wannan hadisin na gaba. Malam ya ce wa ana bi Juhaifata Wahab ibn Abdullah radiyallahu anhu. Wannan hadisin an samo shi daga Abu Juhaifa Wahab dan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce akhan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam baina Salman wa Abi Darda. Annabi ya sanya ‘yan uwantaka, ya haɗa ‘yan uwantaka tsakanin Salman al-Farisi ibn al-Islam da Abu Darda, ya Allah ya ƙara musu yadda. Wanda Salman da shi da Abu Darda sun kasance ‘yan uwa ne a sunnar Annabi Muhammad ta wannan haɗa ‘yan uwantakar da manzon Allah yi. Saboda a lokacin da Annabi Muhammad sallam ya hijira daga garin Makka zuwa ina? Madina. An zo sahabbai sun baro iyalansu da ‘yan uwansu ga baki ɗaya. So ga wannan halin fa sai Annabi ya dinga haɗa zamantakewarsu, wanda ya sai da ya kai da ma before a saukar da ayoyi da suke bayani game da abin da ya shafi gina, wato almuhajirun wal ansar, sai da ya kai da sashin su suna gadon sashe idan sun mutu. Amma daga baya aka goge wannan gabaki ɗaya. Misali yanzu da a ce Salman zai rasu, Abu Darda'i zai iya gadon shi, ko shi ya rasu, shi kuma Abu Darda'i zai iya gadon shi. Amma daga baya aka shafi wannan. Annabi ya haɗa su ƴan uwantaka, shine akha, ya haɗa su ƴan uwantaka. Fazara Salmanu Abu Darda'i, sai Salman ya ziyarci Abu Darda'i, dan uwan shi kenan ko, wanda Annabi ya haɗa su matsayin ƴan uwa. Wata rana ya ziyarce shi, fara'a Ummar Darda'i, sai ya ga mata Abu Darda'i mutabazzila, ga ta nan kaskanci wulakanci wannan fa, a matsayin macen aure wannan fa, amma babu ƙunshi, babu ado wannan fa, babu gyara jiki ga baki ɗaya. Irin ga ta nan dai wata ba za ka ce birke ɗaɗɗa ba wannan fa, babu dai kula da jiki ga baki ɗaya. Duk wani abu da yake da alaka da ado ba a yi ba. A matsayinta nawa? Housewife wannan fa, mata aure ta gida wannan, amma ga ta nan dai duk babu gyara da ƙunshi. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallam, wato sai shi Salman ya ce, ma sha'anuki, me yake damun ki ne, me yake faruwa ne gare ki?
Qala, tace akhuka Abu Darda'i laysa lahu hajatun fid dunya. Dan uwanka Abu Darda'i bai da wata buƙata a cikin duniya. Shi kawai ya koma kawai ibadar Allah, bautar Allah kawai, ya kaurace ma iyali. Saboda sahabban Annabi Muhammad sun fi kowa tsoron Allah bayan manzon Allah. Komai kai da kada tsoron Allah da riko da sunnar Manzon Allah, ba za ka cimma ko da ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad ba. Su kullun lahira wannan fa ya za a yi su tsira, hankalinsu ya tashi game da ayoyin Alƙur'ani. Sun san abin da ke cikin Alƙur'ani, sun san abin da ke cikin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan Annabi na ba su labarin abin da zai faruwa gobe kiyama da cikin kabari, zaka tarar da kamar suna ganin shi ido da ido. Wannan fa take gaya ma wannan dan uwan nashi Salman, kaji bai da wata buƙata a cikin duniya. Faja Abu Darda'i fa sana'a lahu ta'ama. Sai Abu Darda'i ya zo, bayan ya shigo gida sai ta da Salman ya ziyarce shi, sai ya girka mishi abinci. Fa qala lah, sai ya ce mishi kul fa inni sa'im, ka ci domin ni azumi nake yi, ka ci wannan abincin saboda ni azumi nake yi. Qala, sai ya ce ma ana bi akilin hatta ta'kula, ni ba zan ci wannan abinci ba har sai kai ma ka ci shi. Salman ya ce ma Abu Darda'i, ni ba zan ci wannan abincin ba, kai ma sai in ka ci abincin. Fa akala, sai ko ya ci abincin. Kaga karya azumin da ke yi, duk da azumin da man me na nafila ne ba na farilla ba, ya ajiye shi saboda wannan tsarin, duk da ya san wannan sahabin Annabi Muhammad ne, kuma ya fi shi ilimi, ya fi sanin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma dan uwan shi ne, duka dai mi sahabban annabin ne. Ya karya azumin nashi kuma ya ci abincin. Falamma kana al-layl dhahaba Abu Darda yaqum fa qala lahu, yayin da ya kasance dare yayi, sai Abu Darda'i ya tashi ya miƙe ayi qiyamul layli, a bautawa Allah a cikin dare. Fa qala lahu, sai Salman ya ce mishi nam, yi bacci kuma. Thumma dhahaba yaqum, sai sa'an ne saki yunkura ya saki tashi. Fa qala lahu, sai Salman ya saki ce mishi nam, yi bacci kuma. Falamma kana min akhir al-layl, yayin da ƙarshen dare yayi, qala Salmanu, sai Salman al-Farisi radiyallahu anhu ya ce qumil an, yanzu kan tashin bauta ma Allah madaukakin sarki. Fa salla ya jami'an, sai suka yi sallah ga baki ɗayansu tare da juna. Fa qala lahu Salman, sai Salman ya ce mashi inna li rabbika alayka haqqan, ka san da cewa lallai Ubangijinka yana da haƙƙi a kanka, Allah yana da haƙƙi a kanka. Wa inna li nafsika alayka haqqan, kuma lallai rayuwarka ma tana da haƙƙi a kanka. Wa li ahlika alayka haqqan, kuma iyalanka suna da haƙƙi a kanka. Fa'a'ti kulli dhi haqqin haqqa, to ka ba duk wani ma'abuci haƙƙi haƙƙinsa, in ji wannan sahabin na manzon Allah. Fa'atan nabiyya, sai zo yin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa zakara dhalika lah, sai ga ma Annabi Muhammad ga abin da ya faru tsakanina da dan uwana Salmanu. Fa qala an-nabiyyu, sai annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam sadaqa Salmanu, Salmanu ya faɗi gaskiya, abin da ya aikata shine abin da daidai kuma abin da ya inganta a cikin sunnata. Rawahu al-Bukhari, wannan hadisin al-Imam al-Bukhari ya ruwaito shi. Wannan me yake koyar da kai wannan fa? Ibada ka yi ta gwargwadon iyawarka, ibada ka yi ta gwargwadon ikonka, kada ka tsananta ma kanka, kada ka gajiyar da kanka, kada ka wahal da kanka, domin idan ka yi wata rana sai an kai da ba za ka iya ba gabaki ɗaya. Halakal mutanatti'un, masu tsananta ma kansu sun halaka, in ji Annabi Muhammad. Walan yashadda ad-din ahadun illa ghalabahu, babu wanda zai tsananta ma kanshi wannan addinin sai face wata rana addinin ya rinjaye shi. Alqasd alqasd tablughu, ku yi ƙoƙari gwargwadon iyawarku za ku cimma abin da ake buƙata, za ku samu gidan aljanna. Shi yasa ga wannan ƴan uwa musulmi duk yadda za wa Nabi Muhammad naqra hadha alhadith min qifuna tayyib. Daga Abi Muhammad Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, daga baban Muhammad Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Allah ya kara musu yadda, qal ya ce ukhbira an-nabiyyu, an ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam labari. Wa ka'anna hadha al-hadith tawil ko la yumkin alaina an nantahi bihi, نقف هنا من هذا الحديث ثم نواصل في الأسبوع القادم كو جيد. So.
Wannan kenan. So za mu ɗauki yan uwa musulmi game da wannan hadisin na Annabi Muhammad sallallahu yana gaya muna cewa akwai wasu haƙoƙa da ya kasance a kawunan mu gabaki ɗaya. Na farko, Ubangijinmu yana da haƙƙi akan mu gabaki ɗayan mu. Mu yi ƙoƙari mu tsaya mu bayar da haƙƙin Allah Maɗaukakin Sarki gwargwadon iyawa. Sannan zaka tarar da haƙƙin nan na Allah babu wahala a cikin shi. In dai salloli ne guda biyar a cikin wuni, wannan fa ba wahala a wurin yin su gabaki ɗaya. In dan azumi ne na Ramadan da zaka yi shi ma, wannan fa babu wahala a cikin yin shi. Wanda ya kasance a cikin fa shekara fa wata ɗaya ake azumi. Me tamanin kada za a ce dukkanin shekara ake azumi ne gabaki ɗaya, each and every month sai an yi azumi? What do you think? Wasu mutane da za su ma ba addinin gabaki ɗayan shi. Za a ga babu cin abinci gabaki ɗaya. Kai, watan ɗayan ma rigima ake wannan fa. Wanda an ce maka magaci yayi ya fara zagin kanshi kenan, in ma bai zagi Allah Maɗaukakin Sarki ba. Ka tarar da a wurin traffic, wurin junction wannan fa, a titi zaka tarar da ake rigima cikin kasuwa wannan fa. Kowa dan uwa ya kama shi nan ga makoshi wannan fa. Sai ka ce shi tsora maka azumi, kuma Allah ya tsora maka. An gaji a je a ci abinci, a je a sha ruwa wannan fa gabaki ɗaya. So amma sauƙin Allah ga wannan al'ummar ta manzon Allah, aka sanya wannan azumin a cikin shekara wata ɗaya ake yin shi. Kuma ko shi daga safi zuwa ina? Zuwa dare ne, da rana ta faɗi. Ba wanda ya ce ka isa suwa har bayan sallar isha'i. Wannan saɓanin sunar Annabi Muhammad ne. Ko kai azumin kwana 2 ta zarce ga baki ɗaya, duka ya saba sunar Annabi Muhammad. To haƙƙin Allah da ya ɗora maka farilla, kada ka taɓa yadda kai sakakanci a wurin tsaida da haƙƙin Allah na farilla. Na biyu fa, wannan fa Annabi ya ce sa'an nan ka san da cewa kanka ma rayuwarka tana da haƙƙi gare ka, jikinka wannan fa ka ba shi haƙƙin shi ma. Jikinka yana buƙatar hutawa. A ce jiki kullum wannan fa kayi ta overworking tun daga safe, from morning to the evening working kake ta yi. This kwakwalwarka na buƙatar hutawa wannan fa, saboda a samu ka samu sararawa, don koda gobe wani karatu sai shiga a cikinta. Amma sai ka samu wannan an bugo ma nan maka hadisi, nan Qur'ani, nan fiqh, nan balaga, nan waye da sauransu, nan tauhidi, nan aqida. Haba man ant, ka hutar da kanka wannan fa mana. Kai abin da kake iyawa iya zai kai da baka da wani ma ikon yin wani aiki gabaki ɗaya a cikin rayuwarka. Wani abu za ka iya shi ba gabaki ɗaya. Ka fita ka je wurin exercise ne wannan fa, lafiya kalau ne wannan shi ma. Bayan kayi na Allah shi ma na qiyamul layl, duk wannan shi ma na cikin liyaqa badaniya. A samu a joinin fa, ba an ce ka je ka dinga taɓa ƙwallo ne ba fa da sauran sannan shi kuma na ɓata lokaci ne daban da sauransu. Dan wani zai ce, eh to kuma ai ƙwallo akwai ta ma ka ɗauki kusan more than one hour just playing football cikin abun nan fili wannan fa. At least in ka samu jiki ya dan abun nan, zufa fito maka a jiki aka dan abun nan, to aje da sauransu wannan fa. Akwai nau'uka da yawa na motsa jiki da ake wannan fa, saboda jikinka ya dan samu abun nan ko ina ya balance wannan fa. Duka akwai shiga baki ɗaya. Kada ka zauna kuma ka ce baka a cikin Alqur'ani. Ka ba jikinka haƙƙin shi, sai ka tarar da kana saurayinka cikin ni'ima, ka tsufa cikin ni'imar kuma, saboda mi? Ka ba komai haƙƙin shi baki ɗaya. So jikinka ma kanka ma ka ba shi haƙƙin shi baki ɗaya. Kada ka dinga samun kanka tunanuka cikin wannan. Har ga tunani na daga cikin abin da ke bata wa mutum rayuwa ga baki ɗaya. Kana saurayi yanzu, in kana nema ci gaba da sauransu, komai kankanta sana'a naka, gobe baka san komai zai faru ba ga baki ɗaya, baka sani ba. Kai yanzu nan, al'an al'an, yanzu yanzu, saboda an jima ba naka ba ne, jibi ba naka ba ne, gobe ba naka ba ne, gata ba naka ba ne, duka na waye? Na Allah. Ka bar su ga Allah kawai. Baka san me zai maka ba a cikin rayuwa. Mun fahimci wannan fa? So akwai abubuwa da yawa da ake buƙatar bawa ya ƙoƙarin kula da su a game in ji, amma ka bata daga an dawo kuma sai a fara ka ba lokacin da za a samu nan ne ba za a samu ba. Ka ba iyalanka haƙƙinsu, ka zauna kai fira tare da iyalanka, matarka da 'ya'yanka gabaki ɗaya. Mutum ne zaka tagar da shi yaran shi har su girma, har su girma ba su san mahaifinsu ba gabaki ɗaya, saboda bai zama, ya koma kawai yawo yake a cikin duniya. Kuma duk yawon nan da yake, ina yake shi? Dan menene? Dan neman duniya ne. Kuma wallahi wani ya samu abin da ba shi ba, ko tattaɓa kunnen tattaɓa kunnen shi ba su cinye shi gabaki ɗaya, inda za a ce a dinga tafiya haka. Shi yasa ko da yawon za ka yi, kai wanda ya kasance na da fa'ida kuma mai muhimmanci, kamar yadda aka samu ga Rabi'atul Ra'i. Za mu kulle da wannan, wanda aka same shi zai fita ya je wurin jihadi, sai ɗauke 'yan sulallan wato zinariya ba matar shi, ce ga sunan wannan fa, ta yi ƙoƙarin kula da su, ya bata da juna biyu a wannan halin ya tafi. Ta yi ƙoƙarin kula da su game da rayuwar ta wannan fa kafin ya dawo. Ƙarshe ya je wurin yaƙin, aka ɗauki ɗan lokaci kafin ya dawo, 'yan shekaru wannan fa masu yawa before ya dawo.
Daga nan kuma aka je neman ilimin addini, yaɗa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya dawo, yana daga cikin sunnar Annabi Muhammad, a duk lokacin da kai tafiya ka dawo, ka fara zuwa masallaci kai nafila raka'a biyu kafin ka zo gida. Sunnar Annabi Muhammad ne. Da ya shiga masallaci sai ta da wani saurayi wannan fa shabun, mutane sun kewaye shi, fatawa ɗaya ke zabgawa wannan fa. Karatu kawai ake basuwa, a kara makalla ma hukuma kaza, ma hukuma kaza, ba da amsa ɗaya ke, abun ya bashi sha wannan. Kawai ya ƙare sallah ya je gida. Ko da ya je gida sai ta ga da matar shi, yake tambayar ta kuɗin da ya bata ya tai da su ne. Su take cewa idan kana so ka san mene da su, je masallaci za ka ga ko mene da kuɗin nan. Ko da ya je masallaci ta da wannan yaro, wa ashe shine dan shi wannan fa, babban muftin duniya ga baki ɗaya. Ta ce da aka bata an bata ta inda ya kamata ko kuma inda bai dace ba ne? Inda ya dace ne. Haka ake buƙata, ka zube duk abin da za ka zube saboda ɗanka ya samu ilimin addinin musulunci. Wallahi ba za ka yi hasara ba, bar sai dai ma ka samu albarka a cikin rayuwarka. Sannan ku san da shi mutuncinka ba, kai ne wanda kake jin tausayin shi. Ai kai Allah ɗora ma wannan kar tausayin ƴaƴanka wannan, ko ke tausayin ƴaƴanki. Kina ta koke kullun yaran ga ba su ganin tausayi na, kana koke kullun ba sa ganin tausayi na, wahala nake kansu ga baki ɗaya, waye da sauransu, don su nake wahala. Ka tarar da uba ko sallah bayi wani saboda samun iyalin shi abinci. Wata uwa wannan fa ba ta neman ilimin addinin musulunci. Mahaifiya nawa ce rabinta da ta je karatun addinin musulunci tun lokacin da aka mata aure, kusan shekarun ta nan tana cikin gidan aure yanzu. Ta haifi 'ya'yan wannan fa an koma an talidal amatu rabbataha. Yaran suke abun nan, you live for them wannan fa. Kara kana rayuwa ne kansu wannan fa. But kuma they will tell like they are the parents ko kuma me as a son ko kuma child. Za su koma kamar su ne iyayen, kai ne mi matsayin dan wannan fa. Da ka karɓe mishi waya, ka karɓe mata waya nan fa, wuni till down ba zai maka magana ba, ka bata mishi rayuwa. Wani ma he can leave your house, zai bar gidanka tafi ni da sauransu. Saboda me? Ka bata. Sannan ɗa zai ganta a cikin rayuwar mu. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka zaman lafiya a cikin ƙasar mu ta Najeriya. Allah ka sa albarka a cikin rayuwar mu ya Allah ka azurta mu da mutuwar shahada ala sabilika ya rabbal alamin. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.